Kike da ganewa, sawarware gonar kaya shi ke ta nomawa. Sawarware don
Ya lafiya lau wallahi. A ban ya fito ofis ai, ka san yau wurin sati ɗaya kenan da auren ai. A ba komai wallahi. Ok, za ka zo ofis ɗin? A amarya tana nan kalau wallahi. To na gode. To za ka zo ofis ɗin ne to shi kenan sai ka zo. Are?
Ango, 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 an sha kamshi. Ai ban taɓa tunanin ma yau za ka fito ba.
Me zai hana ni fito ofis ne kuwa? Ai ya zama dole in fito ofis ai.
Sannan kuma na ga ka fito da abinci, amarya ta maka abinci ko?
Eh wallahi amarya ce ta yi ta min girki. Kin san tana ɗauke shi ne ta min abinci da zan tafi da shi ofis.
Saboda haka ba za ka ci wannan abincin ba.
Kin gane ba?
Saboda na maka girki daga gida, nawa za ka ci. Saboda haka ba ni makullin mota.
To shikenan. Ba matsala, in dai abinci ne wannan ba zai zama matsala ba tsakanina da ke. Ga mu kullum mota sai ki je ki ɗauka duk abin da ma kika ga dama ki yi da shi, ki je ki yi da shi. Wannan ba wani abu ne ba.
Nata kuma in ka ga dama, ka ba mu almajirai ko kuma za ka iya bani ni na ci. Ka yi kyau fa. Daga yin auren? Aure mai daɗi.
Ke ƙawata, yau babu wani lokaci da muka
A'a, yi zaman ki yanzu nan na gama shan ruwa a motata.
To fa, ka ji manyan mata naku daban ne.
To ba dole ba.
To ya kike?
Lafiya lau, kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah.
Gaskiya ƙawata fa kina ƙoƙari.
Har ƙoƙari ƙoƙari wani iri.
Da wannan mijin naki da in ya fita tun safe ƙarfe 6 baya tashi dawowa sai wata 6 ko 7 ko sai ma dare ta yi.
Ƙawata kenan. Ƙawata baki da dama. To ai wannan ai ita ce bautar auren. Hakuri ake yi ai. Ya zan yi da shi dole ne ni haƙuri yanayin aikinsa.
Gaskiya ni dai ba zan iya ba. Ba kowace mace za ta iya jajircewan da kike yi ba.
Ƙawata kenan.
Mai dogo na hange shi ke da ganewa, sawarware gonar kaya shi ke ta nomawa. Sawarware don babu ranar da za a rorowa. Sawarware.
Gari?
Lafiya lau. Daman gani na yi time ɗin tafiyan yayi.
Haba, ai ban ma lura ba. Kuma wallahi lokacin tashi fa yayi. Yanzu ya za kenan?
Mu je mana.
Eh, ni kuma ina ɗan jiran wasu baƙi ne da su wallahi.
To don Allah ka daure mana. In ya so ka kai ni gidan sai ka dawo ka zo ka ga baƙin.
Sai na kai gida kuma sannan in dawo.
Please.
Ba kya ganin abin zai mun wahala?
Ya haƙuri.
Kina so riƙa hutawa kuwa? Eh?
Ina so mana.
Okay. To ba matsala. Da abin da ke so zan yi miki.
Malamin da yau yana nufin cewa ba zai buɗe mun ƙofa ba kenan ko?
Ni na isa, ai dole in je in buɗe miki ƙofa.
Saboda sarauta nake ji, saboda haka je ka buɗe mun ƙofa.
Gimbiya sarautar mata. Allah ya kiyaye ki. Bari in je in buɗe miki ƙofa.
Sannan kuma akwai magana ɗaya.
Ina jin ki.
Daman ina so gobe da sassafe in zaka je ofis sai ka biyo ka zo ka ɗauke ni.
Ba zan amsa miki ba. Saboda akwai matsala. Kin san ni idan gari ya waye lokacin nawa takaitacce ne. Gaskiya idan na amsa miki ba lalle ne in cika ba. Amma dai na yi miki alƙawarin kullum idan aka tashi daga ofis zan riƙa dropping ɗinki a gida, kuma in na zo ma ni zan riƙa buɗe miki ƙofa ki fita in raka ki har cikin gida sai na tafi.
Ka tabbata?
Ƙwarai ma kuwa.
To je ka buɗe.
Babu wani ƙorafin? Kin amince? Kar fa in zo kuma ki min wani ƙorafin daga baya.
Na amince.
Dan tuna dai kawai ko akwai wani. To shikenan.
Hello? Kai ke kan ƙawata dai baki da kirki wallahi. Waɗan irin zuwan nan ma dai ka zo ka ba mutum ziyara kamar yadda ake maka? To ainihin wannan ƙararrakin naki na riga na saba da shi. Ki ce yau ki ce gobe. To shikenan na ji kam. Sai na ganki.
Madam, madam. Wallahi Allah yana da wash. Yawa. Ya aka yi? Yawa. Allah ya yi na dawo. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya na ganki somehow wani iri haka?
Da dai ka huta tukunna kafin ka tambaye me ke faruwa. Bari na kawo maka abinci, saboda na haɗa maka abinci kala-kala, na maka farfesu, na yi maka jollof rice, na yi maka couscous. So bari in je in kawo.
Abinci, abinci, abinci. Yanzu da abincin da kika haɗa min da waye da waye da waye, kin ga shi ne ci da safe, da rana shi ne ci, yanzu ma kafin bar ofis shi ne ci.
Saboda haka alhamdulillah ni na
To shikenan, bari ko ruwa ne in kawo maka.
Yawwa bita ga ruwan.
Ummi, na zo miki da maganar da kunne baya son ji, haka zuciya ba ta son karɓa. Ummi, dan Allah ki yi haƙuri da maganar da zan gaya miki. Ummi, mahaifina ya yanke hukunci a kaina, ya yi min zaɓi da wata. Don Allah ina so Ummi, ki haƙuri ki gafarce ni, ba laifina ba ne ba Ummi. Kin san cewar a zamantakewarmu da ke Ummi, ban taɓa nuna miki fuska ta yaudara ba ko kalma ta yaudara ba. Kuma ke kanki kina ƙoƙarin faɗa irin waɗannan kalaman da na farfaɗa a yanzu makamantansu. Kikan ce babu siffa ta yaudara tsakanina ni da kai. Mu riƙe wa junanmu amana. Hakan ya sa na jajirce don in faɗa mahaifiyata buƙatar da take cikin zuciyata. Amma na san cewar ba zai taɓa yiwuwa ba, domin ina so in yi ƙoƙarin kare haƙƙin iyayena da yake kaina. Domin mahaifina ya yi ɗawainiya da ni lokacin da mahaifiyata ta ɗau cikina. Don haka ba zan taɓa bijire mai ba. Dole zan ƙoƙarin ba shi haƙƙinsa da yake a kaina. Amma ina fatan don Allah ki yi haƙuri, ki san hakan ba laifina ba ne ba Ummi.
Kana nufin mahaifinka ne zai hana maganar aurenmu da kai?
Gaskiya ne.
Bayan sai da ka azabtar da zuciyata ka hore ta wajen so da ƙaunarka, sannan yanzu ka juya min baya? Allah ya isa tsakanina da kai. Ɗan kunama.
Haba Ummi, ya yake faɗa irin waɗannan munanan kalaman a kaina?
Kada ka fara min shiru! Me za ka gaya min? Ai ba ka da abin da za ka gaya min. Maganar kaɗin banza, maganar kaɗin wofi?
Ummi. Ummi! Ummi!
Hafiz,
Ummi.
akwai matsala.
Matsala kuma Ummi?
Hafiz, akwai matsala a gidanmu.
Wannan ɗan fim ɗin da kika shirya kin gama?
Fim ne ma?
A'a, to ai fim ne. Ai soyayya ta da ke Ummi babu irin wannan. Ai ke kin san cewar Ummi a tafiyar da muka ɗauko ta tsakanina ni da ke, tafiya ce ta ingantacciyar soyayya. Ba maganar yaudara a cikinta, ba maganar zamba a cikinta, ba na ga wani ina so, ba kin ga wani kina so. Ai magana ce ta gaskiya Ummi.
Allah isa ba daɗin baki ba ne irin naku na maza, wanda na saba jin shi ya shiga ta nan kuma ya fita ta nan.
Ummi Ummi, Ummi, wannan magana da aka zo miki da ita a gida, dan Allah ki nannaɗe ta ki fatali da ita.
Kai ma ka zo min da shi.
Samuna a gare ki shine arzikinki, haka samunki a gare ni shine arzikina.
Allah, Allah har cikin zuciyarka?
Wallahi Allah. A baki ma ki bakin shi. Ni kin san cewa tun a da ba wata ƴa mace nake ganin take burge ni wallahi sama da ke. Ke ma kuma kin sani. Ke da kankin ce wallahi Dina, wallahi na fuskanci ni kaɗai kake ɗoki. Na ce to haka magana take, kuma yanzu nan ki zo min da wannan magana, ke baki gaya min naku auren ki zan yi ba?
A'a, to idan na gaya mata fa, abu ne irin naku na maza, ko da yaushe kuna iya canza ra'ayinku akan mace, don haka nake jin tsoro.
A'a, ni dai ki daina wannan, dan Allah ki daina wannan magana. Ni wallahi wannan ɗaukar sa kawai ne ko wallahi kawai irin shiri ne na fim. Wallahi ɗauka ne iri ne shiri na fim. Wannan magana da kika zo da ita na san ita ce ma wallahi ke san me zan miki.
Mm-mm.
Cewa zan haida ma can yau da nake dan kaɗa miki ciki.
Ah, da ka ga tashin hankali kuwa.
Ina yau na zo wajen ki ba abin da kika kawo min sai kalma da kika kawo min wata za ta so san zuciya.
Hafiz nawa.
Amma na san kalma ce wallahi wacce it's past time. Kuma kina ga man ku ce mam wallahi ne fa Abubakar ne.
Hafiz, sa Hafiz za ka mun haka.
Good morning, sir.
Ah, morning, how are you?
Fine.
Me yasa baki zo da wuri ba?
Sir, wallahi jiya ne ban yi bacci da wuri ba. In fact ma sharrin sheɗan ne wallahi.
Na sha gaya miki. Daina sa abubuwa da yawa su dame ki akan ki. Saboda ki riƙa bacci mai kyau sosai, ki riƙa fitowa office da wuri.
To insha Allah haka ba za su sake faruwa ba. Amma bara in je in ciccika takardun sai in kawo.
Okay, to zai.
Amma sa kwalliyar nan yau da kai kayan da ƙasa sun ma kyau.
So na gode. Na gode ƙwarai da gaske.
Yawwa, me yasa yau baka ce girkin da nama ba yayi daɗi?
A, in ya isa wallahi yayi daɗi. Cakwai ma.
To shikenan. Sai na biyu. Ni kuma ba a ce shigan da na yi ba na yi kyau.
A, to ki da ma haɗuwa kuma so nawa? So nawa zan faɗa? Aikin kyau tun fa ofis kenan. Yanzu ke ɗinnan inda yake da wannan ƙorafi ƙorafin ina ce ke ce a gidana na kin wuce kishiya da na shiga uku. Dan na san ba haƙuri zaki ba.
To yanzu me kake so na dafa maka gobe?
Eh, na baki zaɓi da abin da kika zaɓa mun daidai ne.
Zaɓi kuma? Ai zaɓi yana wajen ka. Abin da kake so shi nake so. Saboda haka faɗa min.
Doya da ganda.
To, ka ce shiga kasuwa ya gani.
To ki kuma baki gaya mun abin da za a dafa miki ba.
Aham. Au, abin da za a dafa min? Ina so ta dafa min kuskus. Sannan?
To ki tsaraba ta ki ta fita miki. Amma ba matsala za a yi.
Aha. Shi saka gana ai na fika kumari da komai.
Eh, wallahi tallahi inda ka san a tsaga jini ya fito. Wallahi. Yan lukuta bani lukutu ne kenan.
Na gaji zan je na yi assignment ɗin.
To shi kenan ciki yan lukuta.
Bye.
Yan lukuta.
O ni ce yan lukuta? Kai kuma mai dogon wuya.
Yan lukuta.
A'a.
Yan lukuta.
To shi kenan.
Ya sa jikina ya auna, gashi tunani ya zauna.
Dama ko ina so mai wata magana da kai.
Allah karat.
Na ga kai kana zama da oga wani lokacin har ku ɗan yi hira ku ɗan yi shawara. To me zai hana ka bashi shawaran abin da yake yi bai dace ba?
Gaskiya ne, ashe ke ma kin fahimci haka.
Wai a ce mutum yana da mata sai ya je ya matarsa ta dafa mai abinci kafin nan ya zo ya kawo, sannan ita wannan ta ci abincin shi kuma ta girka mai abinci ci. Ai haka bai dace ba. Wannan ai zubar da mutunci ne.
Gaskiya abin yana bani mamaki. Kuma oga abin da yake ina ganin cewar bai dace bai tsari ba. Ka rasa ma wacce zaka kulla wannan alaƙar da ita, wai sai yarinyar ka ta ofis. Ka ɗauka ka fifita ta akan matarka. Kar fa ki manta matar nan tasa takan yi mai abinci ɗaya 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 kai kusan kala uku fa ko huɗu. Ke fa kina gani. Wani time ɗin fa mu fa muke ɗauka fa abinci fa mai amfani da shi. Wannan abin yana damuna. Sometime ma na so in same shi mai magana da shi, kawai lokacin wallahi sai na je ga ni gashi za yi magana. Kawai sai in ga cewa yin magana ba ta da fa'ida. Domin na farko tunda ya sa wa zuciyarsa wani abu, ni ina ƙasa da shi. Akan wannan zan iya samun matsala da shi. Kin fahimce ni? Sannan kuma cewar ina hanga cewar akwai wani abu ni kaina akan kaina na gidana na kasa kashe kwarkwar da take cikin gidana.
To, wace irin kwarkwar a gidanka kuma?
Ai na tunanin kwanaki kamar kuma yi hira da ke.
Gaskiya dai ka dai manta ni dai baka faɗa min komai ba.
Allah. Ba ki kika bani shawara ba kuma akan yadda zan gyara zamantakewa ta ta gida ba?
Kana nufin har yanzu ba ku yi saving ɗin lamuran ku kun gyara kun zauna tare daidai ba?
Ai gaskiya Allah ya jarabe ni da mace mara adalci. Wallahi kai shi ya gode wa Allah. A gidansa ana samu har a kawo mai abinci kusan kala uku, kin ga burabusko, tuwo, shinkafa da wake, jollof rice, ke fa kina kallo. To wallahi a gidana ni zan ɗau kayan abincin in kai, amma ban isa ba a dafa a bani in ci. Ke rayuwa cikin gidana ko kare ba zai shanshana ta ba.
Gaskiya dai ko wannan abun yana matuƙar bani haushi. Ina jin takaicin wannan abun, kaga wasu mazajen suna wulaƙanta matansu, sannan kaga wasu matan suna wulaƙanta mazajensu. Kai, gaskiya rayuwar da muke ciki sai dai Allah ya kyauta.
Gaskiya Oga Salisu.
Gaskiya ya kamata ya gyara halayensa gaskiya.
Duk yadda za a yi zan samu Oga Salisu.
Wallahi kai ƙoƙari ka same shi ka gaya masa.
Amma kuma ina ganin cewa kamar faɗin da fuskarki in muka ji za mu iya cin falalu a kansa.
Fa gaskiya ne.
Wallahi wanda mu je mu same shi mu ba shi shawara, oga, gaskiya abin da matan nan ta kace tana fa kyautata ma, magana fa ta gaskiya.
Tana iya ƙoƙarin
Tana iya ƙoƙarinta, ni kuma gani a gidana fa bala'in wuya fa nake shafa. Wallahi shi sa na yanke shawara fa zan ƙara aure. Dan in samu ni ma in shiga rayuwa irin wace oga yake a ciki, amma wa irin rayuwa ta shi ta ofis ba. To ai magana ta gaskiya, dan rayuwarsa ta ofis wallahi rayuwa ce ƙazama.
Wallahi kaza gaskiya ma wani ma kai. Gaskiya Allah ya kyauta. Kawai yanzu lokaci za mu samu mu je mu waye ko mu je mu same shi mu faɗa masa.
Allah sarki.
Na gane illarsa.
Ina ki lafiya kuwa?
Allah, akwai wani magana da nake so ne da kai. Yana da muhimmanci.
To ina jinki.
Kai ma alƙawari za ka faɗa min gaskiya.
Zan faɗa miki gaskiya insha Allah.
Ina son za ka faɗa min gaskiya. Tun da ka faɗa min. Kawai ka dai gaya min na yi miki alƙawari. Ina da tabbacin za ka faɗa min.
To na yi alƙawari zan faɗa miki gaskiya in Allah ya yarda.
Dama a cikin kwanukan da aka dawo min da su ne da na kai maka abinci ofis. A ciki na tsinci ɗan kunne na gwal. Dan Allah dan Annabi, ɗan kunnen wace ce?
Wannan gul kuma?
Ɗan kunnen gwal.
Kin ga. Da Allah ya wata magana. Ban san komai akan wannan magana ba. Kin gane? Babu abin da na sani akai.
Kar fa ka manta. Ka ɗauki alƙawari a baya kuma kai ka san nauyin alƙawari a musulunci. Ka ce za ka faɗa min gaskiya. To dan Allah ka faɗa min.